A yanzu haka dai gwamnatin jihar Kano ta ƙirƙiro wasu masarautu uku bayan da ta rushe sarakunan jihar Kano tare da naɗa Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu a matsayin sarki. Kwana ɗaya bayan hukuncin da wata babbar kotun jiha da ta umarci sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna huɗu da dokar masarautun Kano ta shekarar 2020 ta kafa da su daina ayyana kansu a matsayin sarakai. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu a kan wata sabuwar doka da ta ƙirƙiri sabuwar masarautar Kano da ta ƙunshi sarki mai daraja ta ɗaya guda ɗaya da masu daraja ta biyu guda uku. Masarautar Kano. Masarautar Kano ita ce mai daraja ta ɗaya, inda sauran sarakuna masu daraja ta biyu za su zama ƙarƙashin ikon sarkin Kano mai daraja ta ɗaya. Masarautar mai daraja ta ɗaya na da iko na kai tsaye da hakiman ƙananan hukumomi 36 daga cikin 44 na jihar. Sannan masarautar Rano, sarki mai daraja ta biyu na wannan masarauta na da ƙananan hukumomi uku, wato Rano da Bunkure da kuma Kibiya. Sai masarautar Ƙaraye, ita kuma wannan masarautar mai daraja ta biyu ta ƙunshi ƙananun hukumomi guda biyu na Ƙaraye da kuma Rogo. Ita ma wannan masarautar mai daraja ta biyu ta ƙunshi ƙananan hukumomi uku na Gaya da Ajingi da kuma Albasu. Abinda dai dokar ta tanada, wannan doka wadda gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya wa hannu kamar yadda majalisar ta tabbatarwa da shafin BBC, ta tanadi abubuwa kamar haka. Sarakuna guda uku masu daraja ta biyu za su rinka karɓar dukkanin wani umarni kai tsaye daga sarkin Kano mai daraja ta ɗaya. Masarautun za su rinka gudanar da dukkanin wasu naɗe-naɗe da ayyukansu bisa sahalewar gwamnan jiha ta hannun kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya. Dokar ta bai wa gwamna dama a cikin ƙanƙanin lokaci ya naɗa duk wanda ya ga ya cancantarsa a matsayin sarki mai daraja ta biyu a gundumomi guda uku kafin a fitar da tanadi dangane da hanyoyin da za a bi wajen naɗin sarakan a nan gaba bisa dalilin gado ko mutuwa ko murabus. Za kuma a fitar da tsarin hanyoyin gudanarwa ga masarautun a nan gaba. Gwamna Abba Kabir Yusuf zai naɗa da bayar da sanda ga sabbin sarakunan masarautun masu daraja ta biyu guda uku bisa shawarar sarki mai daraja ta ɗaya. Sai dai masana shari'a na ganin cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba bisa la'akari da shari'o'in da suke ƙasa. Shari'o'in kan rikicin sarautar Kano a ranar Litinin 15 ga watan Yuli ne mai shari'a Amina Ami Aliyu ta tabbatar wa kotun jihar Kano ta umarci sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da sarkin sarakuna huɗu na Rano, Ƙaraye, Bichi da Gaya da su daina ayyana kansu a matsayin sarakai. Kazalika kotun ta kuma umarci sarakunan biyar da su miƙa duk wasu kaya na sarauta mallakar sarauta ga gwamnatin jihar. Majalisar Dokokin Jihar Kano ce dai ta shigar da Aminu Ado Bayero da 'yan sanda da sojoji a gaban kotu. To sai dai kuma kafin hukunci na ranar Litinin, babban kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta yanke hukuncin cewa dokar ta rushe masarautu a jihar na nan daram, amma kuma ta soke aiwatar da dokar wadda gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. A lokacin yanke hukunci, mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya ce ba daidai ba ne gwamnan jihar Kano ya aiwatar da dokar soke masarautun saboda akwai umarnin kotu da aka bayar da ya dakatar da duk wani yunkuri na gwamnan Kano wajen aiwatar da sabuwar dokar da ta cire rawanin sarakuna biyar a jihar ta Kano. Mai shari'a Liman ya ce a don haka na bayar da umarnin cewa dukkanin matakan da gwamnati ta ɗauka na soke su, amma hakan bai shafi sabuwar dokar masarautu ba, amma sun shafi matakan da gwamna ya ɗauka ciki har da sanya hannu a sabuwar doka da kuma sake naɗe Sunusi. Kotun ta ce an soke dukkanin matakan da masu kare kai a shari'ar suka ɗauka, amma kuma hakan bai shafi dokar ba.
Bisa dokar ne dai Gwamna Abba Kabir Yusuf ya rushe sarakuna biyar, ciki har da Alhaji Aminu Ado Bayero, ya kuma sake naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarki na 16 bayan da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya tuɓe shi a shekarar 2020. A ranar 23 ga watan Mayu ne ɗaya daga cikin masu naɗa sarkin Kano, Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, ya ƙalubalanci dokar a babbar kotun tarayyar da ke Kano, inda ya nemi alƙalin da ya rushe dokar a matsayin haramtacciya. A nan muke addu'ar Allah Ubangiji ya taya sarakuna riƙo. Ubangiji ka zaɓa mana shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, ka zaunar da jihar mu lafiya da ƙasa baki ɗaya. Amin summa.